Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na rahotannin Almizan TV na wannan makon, wanda ni Muhammad Sakaba ke ɗauke da shi. Wani shashi na 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki na garin Kano sun gabatar da maulidin Imam Hassan al-Askari, mahaifin Imam Mahdi, kamar yadda wakilinmu na Kano Jafar Mustapha Sarina ya ɗauko mana rahoton. Jafar, gare ka.
Wasu ba'adin 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaky na da'irar Kano sun shirya Maulidin Imam Hassan Al-Askari, mahaifi ga Imam Mahdi Ajjalallahu ta'ala farajahu Sharif. Maulidin ya gudana ne a markazin 'yan uwa na Kano da ke Ƙofar Waika da misalin ƙarfe 4 na yamma. Bayan buɗe taro da addu'a da karatun Alƙur'ani, an gabatar da mawaƙan harka Islamiyya sun rera waƙen Imam Hassan Al-Askari. An gabatar da Sidi Uzair Badamasi ya gabatar da sabuwar waƙar da ya yi wa Imam Hassan Al-Askari. Maƙasudin shirya wannan maulidi, wani ɗan uwa ne ya mafarki da Imam Mahdi Ajjalallahu ta'ala farajahu Sharif. Ya masa bayani da cewa ba a raya al'amarin mahaifinsa. Wannan ta sa wasu 'yan uwa suka kawwana kansu suka shirya maulidin na Imam Hassan Al-Askari. Malam Ishaq Ali Gano shi ne babban baƙo mai jawabi a maulidin. Malam Ishaq Ali Gano ya fara da kawo taƙaitaccen tarihin Imam Hassan Al-Askari, inda yake cewa Imam Hassan Al-Askari an haife shi ranar 8 ga watan Rabi'u Sani, inda ya yi shekaru 27 a duniya. Shi ne limami na 11 a cikin jerin limaman shari'a. Ce Imam Hassan Al-Askari ya ƙare rayuwarsa ne a barikin sojoji, inda sarkin zamaninsa ya sa aka tsare saboda kar ya haifi Imamul Hujja Ajjalallahu ta'ala farajahu Sharif. In ya haife shi ma sai su kashe shi. An haifi Imam Hassan Al-Askari ne a shekaru 232 bayan hijira. Malam Ishaq Ali Gano ya kawo wasu baiwowi da Allah ya wa Imam Hassan Al-Askari, wanda shi ma ya faɗe su a cikin maganganunsa. Da Imam Hassan Al-Askari yake cewa na warkar da marasa lafiya, na tashi matattu da izinin Allah, amma na kasa magance matsalar wawaye. Ƙarshen rahoton kenan, Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV daga Kano a tarayyar Nijeriya.
Da wannan rahoton ne shirin namu ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Muhammad Sakafa daga ofishin Almizan TV nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sai mun sake saduwa a shirin rahotanninmu na gaba.